Dalal kenan, kyakkyawar budurwa, tushen Najeriya da Lebanese. Dr. Fabio ya ba shi amsa yana murmushi, ai gaba ɗaya jikin Hafiz sai ya ɗauki rawa kamar mazagi. Kwakwalwarsa ta shiga tariyo masa amsar da ɗayan likitan ya ba shi a kan Dalal, cewar ta ce musu sauri take za ta yi tafiya ne, dama kuma likita ce. Kenan a asibitin su Dr. Fabio take? Alhamdulillah. Ya furta cikin farin ciki yana mai dashe bakinsa. Ya aka yi Hafiz? Dr. Fabio? Dr. Fabio, na yadda zan amsa duk abin da kuka ce na yi, amma in return za ka gaya min komai akan Dalal. Ka yadda? Agreed. Na amince. Dalal. Dalal ba ta farka ba sai da aka kira sallar la'asar ta dinga juye-juye a kan gado, baccin ya ƙi ci gaba. Ta tashi tana miƙa tare da jujjuyawa da alama jikinta take son ya yi mata normal. Toilet ta shiga ta yi alwala, tana fitowa ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta bi jikinta da addu'o'i sannan ta cire hijabin tana ninkewa. Ta ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna tamkar masu yin wani nazari. Can Dalal ta ci gaba da ninkin tana cewa babu sallama. Mamakin tambayar ya sa shi sakin baki. Tsaye take cikin riga da wando, jeans, gashin kanta ya barbazu, gashi kuma ta ba ta da maraba da arniya, sai dai idan ka kalli goshinta wajen farkon fitowar gashi, za ka ga baƙin sallah, gashi kuma ya ga sallaya har ma ga hijabi nan tana ninkewa. Sai dai duk da haka zuciyarsa ba ta yarda cewa ita ba ce. Ina Dalal take? Yana ɗan waige-waige ko zai ga wata ta fito, gani ta ba shi amsa tana riƙe ƙugunta. Ke ce Dalal ɗin? Ta yi banza da shi. Ganin zai mata tambaya ɗaya, sai yi mata tambaya ɗaya yake ta ɗauki iPad ɗinta tare da hayewa tsakiyar gado ci gaba da harkarta.
Sunana Adil, ni ne babba a gidan nan. Abba ya ce kin zo shi yasa na zo na ganki. Na gode.
Duk maganar da suke yi suna yi ne cikin harshen Turanci don shi Adil bai yi zaton ta san zubar da Hausa, shi yasa bai yi gigin mata ba. Ganin ta ci gaba da danne-dannen ta yasa Adil sake kallon ta, ganin yadda rigar jikinta ta yi mata kyau. Kamar ba zai tafi ba sai kuma ya juya ya kama Andrew ɗin ya ji ta ce masa Uncle Sam yana falo ne? Ya juyo ya kalle ta yana ga shi take kallo tana jira jin amsa daga bakinsa. Ya saki wani munafikin murmushi tare da cewa ki fito ki gani mana. Dalal ta ɗaga masa kai kawai alamar za ta fito. Ta ci gaba da harkar gabanta. Lallai yarinyar nan ta zo da girman kai. Dama haka turawan suke yi ko kuwa dai na da salon wulaƙancin kenan. Adil ya koma falo yana saka yanayin da ya ga babbar baƙuwar da abbansu ya dinga damunsa akan cewa za ta zo ta yi musu hutu. Ashe ba ta da mutunci ita ma, dan ya ga tana da wulaƙanci. Adil, ka shiga kun gaisa da Dalal ɗin kuwa? Na shiga na ganta sai dai tana buƙatar gyara. Na ga ba ta da mutunci, ban san kuma da uban me take taƙama ba. Mahaifiyarsa ta yi murmushi tare da kallonsa ta ga sai faman haɗe rai yake yi ta ce, babu ruwanku da ita, kuna ganin yadda mahaifinku yake lallaɓa ta. Kar ku je ku janyo wa kanku ɓacin rai, kowa ya yi harkarsa a gidan nan. Wallahi anti sai mun koya mata hankali. Ai kin ga dai yadda muke yi wa duk wani baƙo idan ya ce ba zai mana biyayya ba. Bari ita na ga ta zo mana da irin ɗabi'ar. Bare ita na ga ta zo mana da irin ɗabi'ar turawan can da ta baro cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu saita ta akan ra'ayinmu. Fitowar ta kawai suka gani ba su ji motsinta ba. Wannan karan ma a haka ta fito babu ɗan kwali bare hula. Ta wuce ta saitin Adil tare da bula masa ƙamshin da ke jikinta. Bai san lokacin da ya lumshe ido ba, yana buɗewa ya ganta zaune kusa da mahaifiyarsu, ta yi mata barka da yamma. Anti, yaushe uncle zai dawo? Dalal ta tambaye ta cikin sakin fuska, sai dare insha Allahu. Allah ya dawo da shi lafiya. Ta faɗa hakan da Hausa a rarrabe. Abin da ya ɗaure wa Adil kai kenan har yana sakin baki kamar wani gara. Wai dan daman tana jin Hausa ko kuwa dai wannan kalmomin kawai ta sani. Wannan yarinyar fa tana neman kwance masa lissafi, dan ba ƙaramin ɗaure masa kai take yi ba. Ya gyara zama tare da yin gyaran murya, hannunsa a saman leɓɓansa yana shafawa da ɗan yatsa ya ce, A can Turai ɓangaren girke-girke kike karanta ko? Dan na ga kin yi kama da irinsu. Dalal ta sakar masa murmushi tana jan jelar gashinta. Wannan da alama ba za su shirya da shi ba, amma za ta ci gaba da bin shi a duk yadda ya zo mata. Uncle ya ce min kai ne kake kula da gidan gonarsa. Na ji daɗi sosai domin na san ba za ka bari a cuce shi ba. Idan akwai rago.
Idan akwai ragon zuwa a can, ka taho mana da shi na yi maka irin girkin da ake koya mana. Idan akwai ragon ruwa a can, ka taho mana da shi na yi maka irin girkin da ake koya mana. Ke? Wane ɗan iskan ne ya ce miki a gidan gona nake aiki? Na yi miki kama da ɗan jagaliyar marar aikin yi ne? Adil ya fara masifa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Idanunsa sun rufe, kalamanta sun ƙona masa rai. Banka guda take cewa wai mai kula da gidan gona? Wace ce ita da za ta kalle sa ta gaya mai haka? Baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san abin da za a gaya masa ba. Da ƙyar Antinani ta yi ta sashe shiru, yana yi kuma Dala ta ce, wanda ya gaya maka cewa girki na je koya shi ya gayan aikin da ya dace da kai. Ta faɗa da Turanci, kin ji ta ko anti? Kin ce na rabu da ita amma ji yadda take gaya min magana yadda ta ga dama. Ni sa'anta ne? Anti Nani ta tsawatar musu dukkaninsu tare da cewa duk su tashi su bar mata gurin. Kowa ya tashi. Adil na ta banka mata rara, ita kuma ta shiga ɗaki tana murmushi. Dan sai bai wani ba ta haushi ba bare abin ya dame ta. Shi kuma ya dinga dukan kujera yana ɗaukar alwashin sai ya ladabtar da ita yadda ba za ta kuma kawo masa raini ba. Samira yana jin Dr. Fabio ya amince, cike da farin ciki mai tattare da annishuwa ya dawo ya zauna a kan gado yana murmushi. Na gode, Dr. Fabio. Na yi mamakin sauyawarka lokaci ɗaya, amma kafin sannan bari a kawo maka abinci ka ci. Wani madani da Fabio ya danna, ba wani ɗaukar lokaci wata nurse ta shigo ciki, hannunta ɗauke da abinci mai ruwa-ruwa. Bayan da ya iya haka ya caccakuma har ya cinye. Dr. Fabio ya miƙe ya fita, can ya dawo ya zauna, ba daɗewa sai ga Prof Bashir ya shigo ciki. Fafa, barka da safiya, barkan Hafiz, ya jikin naka? Da sauƙi alhamdulillah. Ya amince, ya ce zai faɗi komai, amma kafin mu fara tambayoyin ina son sani daga gare ka Hafiz, me yasa kake son jin komai game da Dr. Lala? Shiru Hafiz ya yi yana tunanin ya faɗi gaskiya ko akasinta. Can ya numfasa yana duban mahaifinsa ta wutsiyar idanu. Ita ce wadda ta ceto rayuwata. Ba don ta taimake ni ba, ba na jin da yanzu ina numfashi. Prof Bashir ya kalli Dr. Fabio, shi ma ya juya yana kallon sa. To tun da ka san ma ita ta cece ka, menene za ka damu da dole sai ka san komai nata? Ina tsoron na gaya maka ka zo daga baya ka gano ba ita ba ce. Hakan tamkar fama ciwon da ke cikin zuciyarka ne. Shiru Hafiz ya yi kawai yana taune ƙasan leɓɓansa. Prof Bashir da ke gefe ya taso ya zauna a kujerar da ke kallon gadon da Hafiz yake kai ya ce, Hafiz, ni dai abu ɗaya nake so daga gare ka shine kada ka rage ko da burbushin damuwa ce da ke zuciyarka. Duk abin da ka san yana damunka a ƙasan zuciya, don Allah kar ka tauye, ko ma menene ka faɗe shi. Ka san ba wani gamsasshiyar lafiya ce da kai ba. Ka daina sanya duk abin da zai wargaza farin cikinka a zuciya. Ka ji ko Hafiz? Ko da kuwa daga gare mu laifin yake. Mahaifiyarka na gida banda kuka tun jiya ba abin da take. Abinci ma ta ƙi ta saki jiki ta ci. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya shiru yana kallon mahaifin nasa. Ko da akwai wani abu ne Hafiz, Dakta ya ba mu waje ka gaya min. Girgiza kai ya kawai a taƙaice ya ce, babu komai Papa. Ka tabbata? Ya ɗaga masa kansa kawai alamun i. Dr. Fabio da ke gefe shi dai kallo ne nasa, ya kalli wannan ya kalli wancan. Sai da ya bari sun gama magana sannan ya fara tasa. To Hafiz, na ji matuƙar daɗi da za ka bayyana mana damuwar da ke addabar zuciyarka. Kamar yadda kuka sani, ni ma na sani kowane ɗan adam da yanda yake riƙe damuwarsa, wani yakan magance tasa, wani yakan gaya wa wani ya magance masa. Masu addini suna faɗawa abin bautarsu damuwarsu. Dr. Fabio ba musulmi ba ne, wani kuma ya bar abin a zuciyarsa. Ko Prof Bashir. Exactly doctor, haka ne. Mu musulmai addu'a ita ce mafi a'ala. Hafiz, sai kuma ka samu wanda ka yarda da shi ka gaya masa damuwarka, ko da kuwa ba zai iya magance maka ɗin ba. Ka faɗa dai ka sauke nauyin da ke cin zuciyarka. Amma kai Hafiz, tun kana ƙarami kake da zurfin ciki, ba za ka taɓa faɗar abin da ke damunka ba. Haka za ka yi ta rama kana zabgewa har sai ka kwanta a asibiti. Bayan ka fi kowa sanin lalurorin da ke damunka, shin me ka nema ka rasa a duniya Hafiz? Abin da kuke ɓoye min. Hafiz ya faɗa cikin zuciyarsa, a fili ya hanzarin cewa ba komai Papa, alhamdulillahi. Dr. Fabio ya miƙe ɗauko allurori da maganin antidepressant ya ba wa Hafiz maganin ya sha, sannan ya masa allurori guda biyu. Ya kake ji yanzu, akwai jiri?
Da sauƙi, ba jiri. Yauwa, yanzu za mu fara session ɗinmu. Kana son mahaifinka ya ci gaba da zama ko kuwa ya tashi ya tafi? No, ya zauna. Za ka faɗi komai a gabansa? Eh, to ya yi kyau. Gaya min, me yasa ka fara smoking cigarette? Hashish da giya, akwai wanda ke tursasa ka shan su? Ko kuwa kana sha ne saboda ka samu sassaucin pain ɗin da ke addabar ka? Ko kuma akwai wani ɓoyayyen abu da kake son mantawa da shi ka kasa mantawa? Sai ka sha kake jin sauƙi, ko kuma a'a, akwai abin da kake burin samu amma ka gaza samun sa. Shin a ina matsalar take, Hafiz? Jujjuya kai Hafiz yake ta yi, gangar jikinsa na ta ingiza shi ya faɗi shekararriyar damuwar da ke zuciyarsa da yake dako shekara da shekaru. Amma leɓɓansa sun gaza faɗa. Kansa ya yi wata muguwar sarawa ya kasa magana yana dafe kansa. Somatization disorder. Hypochondria. Hafiz, kwanta na minti 3, za mu ci gaba. Kwanciya Hafiz yana sakin ajiyar zuciya, Dr. Fabio na duba agogon hannunsa yana jiran cikar lokaci. Lokaci ya yi. Hafiz, Hafiz, kana ji na? E. Good. Gaya min, me yasa ka fara smoking cigarette, hashish da giya? Akwai wanda ke tirsasa ka shan su, ko kuwa kana sha ne saboda ka samu sassaucin pain ɗin da ke addabar ka? Ko kuma akwai wani ɓoyayyen abu da kake son mantawa da shi? Ka kasa mantawa sai ka sha kake jin sauƙi. Ko kuma a'a, akwai abin da kake burin samu amma ka gaza samun sa. Shin a ina matsalar take, Hafiz? Nan ma Hafiz ya yi shiru yana murƙususu a gado. Fabio, lafiya kuwa, cewar Prof Bashir. Lafiya, pain ne kawai. Abin ne ya ci ya ci shi a ƙwaƙwalwa, tunani ya masa yawa. Ba matsala kenan wannan juye-juyen da yake yi, kar ka damu, ai mun bashi magani da allura. Prof ya miƙe yana leƙa fuskar Hafiz da ke riƙe saitin zuciyarsa, komawa ya zauna yana addu'o'in neman lafiya ga Hafiz. Hafiz, kana ji na? Eh dakta, yauwa sannu, kar ka damu. Idan kana faɗar damuwar taka a hankali za ka ji zuciyar tana saki, ka ji? Duk wannan ciwon zai ragu, ka ji ko? Na ji dakta, good, ina sauraron ka. Hafiz ya samu ya kishingiɗa da ƙyar yana mai gyara zaman filon bayansa. Wani abu ne ya fi damunka? Jiya da ka kwana a nan kana ta maganganu haka. Wasu in Spanish, wasu da Turanci, wasu da wani yare da bana ji. Alamun dai damuwar da ke cin ka na da yawa, right? Hafiz ya ɗaga masa kai alamun i. A hankali ya kuma nutsuwa ya fara bashi duk amsar tambayoyin da yake masa. A nutse ya fara bashi duk amsar tambayoyin da yake masa. Damuwata ta farko, Papa ne kawai nake so ya magance min ita. Prof Bashir ya miƙe tsaye ya dawo kusa da Hafiz yana tambayar sa, wace irin damuwa ce, Hafiz, wanda baka taɓa neman na magance ta ba sai yanzu? Kar ka damu Papa, ba wani babban abu ba ne, zan gaya maka idan muka koma gida. Ka tabbata? I, shi kenan Dr. Fabio, ci gaba da yi masa tambayoyi. Idan har muka koma bai gaya min ba, zan sake dawo maka da shi. Dr. Fabio ya dariya yana ci gaba da nazartar Hafiz. Ok, ci gaba Hafiz. Me yasa ka fara shaye-shaye bayan a da ba ka yi? Kuma ka ga ku musulmai ne, musulmi ba sa shaye-shaye ko Hafiz? Hafiz ya ɗaga kai yana rintse idanunsa. Then why? Me yasa ka fara shaye-shaye? Ko saboda mu resident of Spain, mazauna ko wanda aka haifa a ƙasar, an halatta mana shaye-shaye, ko neman jinsinmu wato lesbian, saboda haka kake yi? Eh? No, mu a addinin mu babu kyau, kuma na san musulmai da ke nan ƙasar adadinsu gaba ɗaya bai fi 4.4% ba. Ba mu da yawa, sannan na san an halatta muku yin komai tun 1979. Na karanta a wani littafi, lesbian, gay, bisexual and transgender. Duk kowanne ana yi a ƙasar nan, babu wanda za a kama da laifi. Amma na rantse ban taɓa aikata ɗaya daga ciki ba, face shan taba. Hashish ma sai ta ƙure nake ɗan zuƙa, giya kuwa ban taɓa sha ba. Sai ranar nan da har na faɗa a ƙorama. Wata kyakkyawar budurwa wadda nake zaton ita ce Dr. Lala, wato Dalal, ita ce wadda ta cece ni. Good, to me yasa ka sauya halinka, ka zama mai shaye-shaye? Ba ka tunanin hakan tamkar ɓata sunan addininku ne? Za ka janyo musu magana da cece-kuce? Ko Prof? Prof ya ɗaga kai yana wa Hafiz kallon ba ka kyauta wa kanka ba. Ba da niyya ne ba. Akasi aka samu, dakta. Akasi wane iri, ta yaya? Malamar mu ce ta saka ni na fara shaye-shaye.
Prof Bashir ya buɗe idanu yana kallon Hafiz kallon tuhuma. Dr. Fabio kuma ya sake zama yana rubuce-rubuce. Ina jin ka, Hafiz. Prof Amelia ce, ita ce take bibiya ta tun ina digiri. Ba mu gane ba, ko za ka faɗaɗa zancen ka, Hafiz? Wata malamar mu ce a makaranta tun ina matakin digiri, sanda muka fara lecture take kira na. A da tana nuna min ta ɗauke ni tamkar ƙaninta, ta ta gaya min damuwarta har ta kai ni ma na saki jiki nakan gaya mata damuwata. Sai take ce min abu ɗaya ne zai sa ni relieving pain da ke damuna, shine na dinga shan sigari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafiz, da gaske kake ko kunnuwana ne ke jiye min ba daidai ba? Cewar Prof Bashir cikin tsantsar tashin hankali. Dakata Prof, tunda ya fara gaya mana damuwarsa, ai godiya za mu yi. Kai kullum kana makaranta kana koyarwa. Ina ya ga lokacin zama da kai? Maybe mahaifiyarsa kuma baya son ya sa mata damuwa ita ma. Amma ba ka da ƙanne ko yayyu? Ina da su, ƙanana ne. Ok, ci gaba Hafiz, ina sauraron ka. Tiryan tiryan Hafiz ya ci gaba da zayyane wa Dr. Fabio komai dangane da malamarsu Amelia. Ya karkare da sai ta ta ƙoƙarin riƙe ni ina zame mata. Daga bisani kuma bayan na kammala digiri na koma ina master, sai ta ci gaba da bibiyata. To a lokacin sai na canza course ɗin da take ɗaukar mu na musanya da wani. Ba mu sake haɗuwa ba sai a PhD ɗina da nake yanzu. Ta takura wa rayuwata, tana so na having affair da ita. Na rasa wanda zan gaya wa damuwata saboda a baya ita nake gaya wa, gashi ita kuma ta inda ta ɓullo min. Ni kuma na kasance mai tsoron mu'amala da mutane, ina da social phobia. Ba na iya sakewa da wani har mai hira. Sai na je wani shop a bayan unguwarmu nake tambayar shi abin da zai cire min damuwa, ya ce min na fara smoking hashish. To ban wani jima da farawa ba ta fara min message tana cewa ta bani lokaci na yi tunani ko na yi abin da zan yi. Ko na yi abin da zan yi nadama daga baya. Ko haka kawai ta yi bidiyo ɗin tsiraicinta tana turo min. Ranar da na fara cin karo da ire-iren abubuwan da take aiko min, da sassafe na fito. Na siyi giya ina tafe ina magana ni ɗaya a bakin ƙorama kamar wani mahaukaci. Sau biyu ne ko uku kawai na kurɓa, ban sake sanin inda kaina yake ba. Ban farka ba sai ganin wata nai ta bani taimako da wasu maza manya guda biyu. Ban ga fuskarta sosai ba. Na dai ga gefen fuskarta tana ɗauke da beauty mark a wajen gefen. Kanta kanannaɗe ne, jaja-jaja haka, ta yi fakin gashinta da ribbon. Kanta yana ƙamshin strawberry. Tun da Hafiz ya fara siffanta Dalal, Dr. Fabio ya gano tabbas ita ce. Ina jin ka Hafiz, bayan ita wannan budurwar ta cece ka sai ya akai? Ban sake sa ta a idanuna ba, na ga tai ta tsallaka titi ta shige motarta kamar Union Color. Daga nan bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai gani na ne a asibiti. Bayan an sallame ni mun fito na cewa Fafa na yi mantuwa. To da na koma sai na nemi ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka kai ni asibitin. Na yake ce damun ai ita ma likita ce a wani asibiti, amma bata gaya musu sunan asibitin ba, sannan kuma ta ce musu sauri take kar ta rasa jirgi. Ka duba wayata za ka ga ribbon ɗinta da ta manta a inda nake. Yana gida na ajiye shi amma na ɗauke shi a waya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
Sunana Adi mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina jin ka Hafiz, bayan ita wannan budurwar ta cece ka sai yaya akai? Ban sake sa ta a idanuna ba. Na ga dai ta tsallaka titi ta shige motarta kamar Union Color. Daga nan bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai gani na ne a asibiti. Bayan an sallame ni mun fito na cewa Fafa na yi mantuwa. To da na koma sai na nemi ɗaya daga cikin ma'aikatan da suka kai ni asibitin. Nan yake shaida min ai ita ma likita ce a wani asibiti, amma bata gaya musu sunan asibitin ba, sannan kuma ta ce musu sauri take kar ta rasa jirgi. Ka duba wayata za ka ga ribbon ɗinta da ta manta a inda nake. Yana gida na ajiye shi amma na ɗauke shi a waya. Dr. Fabio ya ɗauko wayar sai ya miƙa masa, nan Hafiz ya binciko hoton ya bashi. Dr. Fabio ya murmushi yana zooming hoton ribbon ɗin, tabbas ire-iren na Dalal ne, kuma adireshin da ya faɗa masa wajen ƙoramar a nan haka apartment ɗin Dalal yake. Na gani Hafiz, so ya batun ita Amelia ɗin, bata ƙara neman ka ba ko yaya? Ta sake yi jiya. Ta ci gaba da turo min saƙonni ba da ba ta gajiya da yin su. Bayan haka kuma na shiga lecture sai ta aika aka kira ta shiga ƙoƙarin nuna min siffar jikinta.
Tana son jan hankalina. Na bijire mata ta hanyar yakice ta, to shine take gargaɗi na da idan ban yarda ne mu'amala da ita ba, za ta sa a kore ni daga makaranta, kuma duk ƙasar da za ni sai ta san yadda ta yi ban yi karatu ba. To abin da ya ɓata min rai kenan na smoking hashish. Dr. Fabio ya girgiza kai yana mai ci gaba da rubuce-rubuce a ɗan ƙaramin littafin hannunsa. Duk sanda ka sha kayan mayen, kana jin sanyi a ranka? Ban taɓa sha cikin daɗin rai ba, kuma dakta ban fara aikata ko ɗaya daga cikinsu ba. Sai da Amelia ta shiga rayuwata, ko shan sigaret ma ita ta koya min. Haka dai Hafiz ya shiga amsa duk tambayoyin da Dr. Fabio ya umarta, ɗaya bayan ɗaya har suka kammala session ɗin ranar. Hafiz, na ji daɗi sosai, na yadda ka gaya mana damuwarka guda biyu daga cikin uku, amma har yanzu baka warware ba. Face ka bayyana wannan guda ɗayan da ka ce sai da fafanka za ka yi. Ka sani idan har baka sauke wannan ɗayan ba, to abin zai ta cinka ne, irin haka ne za ka ga ya taɓa ƙwaƙwalwa, har ta kai mutum ya zama kamar mara hankali. Ka daure ka samu lokaci ku yi magana da mahaifinka, ka gaya masa matsalolinka. Ni da shi kuma za mu je har makarantar mu sami ita malamar taku. Cikin hikima za mu raba ku, ka gane? Eh dakta, na gode sosai. Sai ma bai ƙarasa ba ya shiga sosa ƙirarsa yana jin kunyar Papa da ke gefe. Dr. Fabio ya dariya kafin ya zaro wayarsa a aljihu, ka ganta nan? Dr. Lala shine sunan da muke kiranta, amma asalin sunanta shine Dalal Hamud Sa'id. ‘Yar asalin nahiyar Afirka ce, ƙasar Najeriya, amma tsatsanta Lebanese ne, gaba ɗaya kusan rabin rayuwarta a nan ƙasar ta yi ta. Da iyayenta da komai a nan suke zaune, domin tun ina karantar da ita a jami'ar St. Louis, ɗaliba ta ce sosai saboda hazaƙarta da ladabinta. To daga baya take sanar da ni rasuwar mahaifinta, inda ta koma ƙasar ta ba jimawa. Ba jimawa kuma ta sake dawowa har na sama mata gurbi a nan asibitin, muna aiki tare da ita, shekarunta 20 da ‘yan kai. Gaba ɗaya Hafiz tamkar ya shige cikin wayar ya janyo Dalal haka yake ji a ransa. Sai zoomin gefen fuskarta yake yana kallon beauty mark ɗinta da ilahirin fuskarta baki ɗaya. Gashinta mai daɗin ƙamshi da manyan idanunta masu ɗauke da zarazaran gashin idanu. Kallonsa ya tsaya a kan ɗan ƙaramin bakinta mai ɗauke da green tea lipstick. A hankali ya haɗiye wani kakkauran abu da ya tokare masa a wuya. Sanye take cikin kayan likitoci na operation, ta ɗora white coat a kai, haɗi da tufke gashin kanta da ribbon. Kyakkyawar gaske, ‘yar fara doguwa, Dalal Hamud Sa'id. Doctor, musulma ce? 100% yes, musulma ce. Yanzu ina ta tafi, Lebanon ko Nigeria? Wannan kuma sirri ne Hafiz, ka bari duk sanda ka gama warware mana matsalolinka sai na gaya maka ƙasar da ta tafi. Amma ya rage naka don ban san wane gari take ba. Ko lambar wayarta, wannan duk confidential information ne. Na gane, na gode dakta. My pleasure. Za mu sallame ka zuwa gobe insha Allah, amma za ka dinga zuwa duk Friday muna maka tambayoyi don jin lafiyarka. Ka gane? Na gane dakta. To Prof, ina ga aka za mu tsaya nan, gaba za mu ga ci gaban da ya samu. A kuma ƙara jan kunnensa akan nisantar damuwa da kuma illar shaye-shaye. To Dr. Fabio, mun gode sosai. Dr. Fabio ya miƙe ya tafi ya ba su waje. Prof Bashir ya jima a nan yana kwantarwa da Hafiz hankali, sannan ya masa sallama ya tafi. Kan zai dawo ya ɗauke shi da safe. To haka dai rayuwar Hafiz ta ci gaba da tafiya a ƙasar Spain shi da ahalinsa. Tambayar duniya Fafa ya masa na damuwar da ke damunsa da ya ce lallai shi zai gayawa. Amsa ɗaya Hafiz yake ta maimaitawa kan shi dai su bar Spain su koma Najeriya. Shi kuma Prof Bashir ya ce sai dai ƙasar Luxembourg, dan nan ne inda yake neman ci gaba da karantarwa kuma sun ba shi dama. Alhamdulillah, an raba shi da Amelia lafiya, yanzu damuwarsa biyu ce kacal. Ɗaya ya bar wa zuciyarsa, ɗaya kuma ya kasa ɓoye ta. Da damuwar yake kwana ya tashi. Babban burinsa bai wuce ya sanya ta a idanunsa ba, zai iya sadaukar da komai nasa don ya mallake ta. Dalal Hamud Sa'id, ina ƙaunar ki tun kafin na san wace ce ke, ya Allah ka mallaka min Dalal. Haka Hafiz yake ta maimaitawa yana mai ci gaba da zana hoton fuskarta da ya kalla a wayar Dr. Fabio. Bai da aiki yanzu sai na tunaninta. Har ya zamto wani lokacin yakan manta ya kira ɗaya daga cikin ƙannensa da sunan. Kowa na gidan ya san da zancenta. Babban farin cikinsa a rayuwa bai wuce ka ɗauko masa zancen Dalal ba.
Maryland, Samir Sa'id Residence. Dalal na kwance tana faman tunanin abin yi. Tambayoyi ne falkanta ta rasa wanda za ta samu ya bata amsar su. Cikin tunanin-tunanin da take, Hissa ta shiga cikin ɗakin tana waƙe-waƙe ba ko salama haka ta banko ƙofar ta shigo. Akwai ɗan daga kai Dalal ta yi tana kallonta. Hissa ta zauna akan madubi tana karkaɗa ƙafa haɗi da taunar cingom. Aikin dai kenan mutum ya zauna akan gado yana jin kiɗa. Ba karatu ba sallah ko arniya ce ke ne. Dama gashi nan kamar jikin amaryar akuya. Sosai Dalal ta ji abin da Hissa ke faɗa cikin harshen Hausa, gashi sai taunar cingom take yana ƙasƙas. Idan ta tauna sai ta tauna shi can ta saki ƙwansa. To ki zo in ji Abba yana falo. Ta faɗa da Turanci tana hararta. Sai da ta fita tukun Dalal ta miƙe ta zare iPod ɗin kunnenta. Ta ajiye a ƙarƙashin fulo, fita ta yi falo inda ake kiranta. Sanye cikin ƙananan kaya samfurin riga da wando. Uncle Sam ne a falon sai Hajiya Ziyada da Hissa cikin harshen Turanci ta shiga yi wa Uncle Samir magana. Shi ma yana amsa mata da haka. Uncle Sam. Na'am daughter, kina ciki ashe? I, ai gwara ki rinka fitowa cikin ƴan uwanki kuna hira. Ita dai Dalal murmushi kawai ta yi ta zauna a gefen kujerar da Hissa take kai. Tunda kika zo kin ɗan fita waje kuwa? A'a, ai kuwa ya kamata ki ɗan zazzaga ki ga gari ko? Kai Adil, ku tashi ku rarraka ‘yar uwarku ta ga gari. Abba, ina da abin yi. Ko ma me kake da shi ka soke ku raka ‘yar uwarku zaga gari. Ba yadda Adil ya iya, dole ya miƙe yana kumbure-kumbure ya fita. Har da ku nake ai, ku tashi ku shirya. Mo ya miƙe ya shiga ɗaki, ita ma Hissa ta ɗakinta tana mita. Ki je ki shirya ke ma daughter. Okay uncle. Miƙewa ta ta koma ɗakinta, sauya wasu kayan ta ta ɗora hula pickup a kanta. A tare suka fito da Hissa da ta yafa mayafi. Bayan ɗaurin ɗan kwalin da ke kanta, ta dubi Dalal kallon sama da na ƙasa kafin ta shige gaba. Sai kun dawo daughter, idan kina son wani abu ki tambaya Adil, ATM card ɗina na wajensa. Alright, thank you. Tana fita wajen motar dukkaninsu sun shige ciki. Adil na mazaunin direba. Mo na baya owners corner, sai gaba kuma Hissa ce. Gali ya taho da gudu yana murmushi. A'a Hajiya, na ɗauka kin tafi. Dalal ta yi masa murmushi kawai. Buɗe mata ƙofa ya ta shiga cikin motar sannan ya rufe yana ɗaga musu hannu. Ni yanzu ina zan san inda zan kai ta fi sabilillahi. Matar da ta dawo daga ƙasar waje me za ta gani a Lagos? Ai kawai mu je bakin titi ka ja birki mu kwashi kamar awa ɗaya sai mu koma gida. Cewar Mo. A'a ya Adil. Abba ya ce wai duk abin da take so akwai ATM ɗinsa a wajenka. Kawai mu yi spending komai a kanmu. Ka ji? Hissa ta faɗa tana hararar Dalal. Haka ya ce? Ai kuwa da gargazar su za mu yi. Ke jar kaza, kina son wani abin ne? Dalal ta yi banza da shi tana kallon wajen titi ta cikin window. Mutane kowa yana hada-hadarsa, magana nake miki. Dalal ta danne zuciyarta da ƙyar kafin ta waiwaya tana kallon sa. Kasa jure kallon da take masa yi, ƙwayar idanunta wasu irin kala masu ɗauke da wasu sirrika a cikinsu. Da sauri ya juya yana kallon gabansa. SIM card. Ta ba shi amsa a taƙaice. Gyaɗa kai yayi ya ci gaba da tuƙi, Mo da Hissa kuma na ta musu. Ba su san wainar da ake toyawa ba. Lokaci zuwa lokaci Adil kan tsirawa Dalal kallon ta cikin madubi. Suna haɗa idanu ta zabga masa harara. A wajen mai SIM card suka tsaya. Ta siyi layi aka yi rijista a lokacin, daga nan suka wuce wani mall. Akwai abin da kike so? No thanks. To tunda ba ta son komai, mu yi Adil. Bari mu ɗebi ganima. Miƙawa Hissa ATM card da ya ta karɓa suka shige cikin shagon siyayyar ita da mu. Shi kuma Adil ya zuba wa Dalal idanu yana kallon ta kamar a ranar ya fara ganin ta. Ya rasa me yasa ya kasa fita ya bi su Hissa kamar a mafarki. Ya jiyo zazzaƙar muryarta. SIM card ɗin ya ƙi. Yaushe zai yi? Ta tambaye shi cikin harshen Turanci, sai ya yi ɗan awanni haka. Ok. Haka suka ci gaba da zama a mota, shi yana wajen zaman direba ita kuma tana baya. Share shi dai ta zura iPod a kunnenta. Yana ta mata magana ta masa banza. Ba jimawa sai Hissa suka fito daga shagon. Me kuka siya kuma? Naga kamar hannunku biyu kuka fito. Eh. Duk yawanci ba kaya, wai zuwa gobe call containers za su sauka. So mun ciri kuɗin za mu koma goben. Sai abin da kuke neman Shi abin da kuke neman babu a shagon gaba?
Adil ya tambaye su yana mai da kallonsa gaba ɗaya kansu. Yaya, in dai ba a samu a nan ba ai ka san babu a ko'ina in dai ba cikin gari za mu je ba. Can kuma hall of yayi yawa. Bai ce wa Hissa komai ba suka ci gaba da tafiya a kan titi. Kanzil Dalal bata ce musu ba, ita gaba ɗaya mata gaji so take kawai su koma gida. Ai kuwa Adil ya yi ta sha tale-tale da su a gari sai can daga baya ya mai da su gida. Ganin gaba ɗaya Dalal ta so fita a hayyacinta bata saba ba. Ah, har kun dawo, mun dawo Abba, cewar Hissa. Ga ATM card ɗinka. Adil ya faɗa yana miƙa masa ATM ɗin. Ai na ga an ciri kuɗaɗe na ce lallai yaran nan daɗi suka ci. Ita dai Dalal bata tanka ba, murmushi kawai take yi. Hissa ta yi zuru-zuru tana tsoron kada Dalal ta tona masa asiri. Shi ma Adil shiru yana son ya ji za ta faɗi gaskiya ko akasinta. Dalal ta miƙe za ta tafi ɗaki, Uncle Sam ya kira ta. A'a, zo nan daughter a yi hira mana. Agogon hannunta ta kalla tana ɗan yaƙi, zan yi sallah tukun na ga lokaci har ya gota. Ta ba shi amsa cikin harshen Turanci, Uncle Sam ya yi murmushi yana jijjiga kai. Da kyau daughter, idan kin yi sai ki fito ko kuma da kuka zauna raɓe-raɓe za ku tashi ku je ku yi ko sai na ja ku. Sumsum kowannensu ya miƙe ya tafi yin sallah Dalal na shiga ɗaki ta jingina da ƙofa tana dafa da kanta. Kallon screen ɗin wayarta ta yi har yanzu sim ɗin bai hau ba. Ta janyo drawer ta zura wayar ta rufe sannan ta yi alwala ta zura hijabi wadatacce. Bayan ta ɗaura zanin da aka ajiye mata. Ta shiga yin sallah cikin nutsuwa. Bayan ta idar abadan sai ga Hissa ta sake shigowa. Ki zo in ji Abba sai ta shafa addu'a da ta yi sannan ta miƙe da hijabi a jikinta ta fita. Gani uncle, ta nai ki riƙa fitowa ana hira da ke daughter. Murmushi dai ta ci gaba da wasa da zoben da ke yatsun hannunta na azurfa, wanda Ummi wato mahaifiyarta ta bata shekarun baya. Sim ɗin ya hau kan wayar taki? Sim ta siya, cewar Uncle Sam cikin sauyawar fuska, i, mun tsaya ta siya. Adil ya faɗa yana mai kallon Dalal. Bata ce komai ba ta ɗaya daga kai alamun i. Suna ta hira tana sauraron su bata tankawa Bata tankawa. Hissa ce ta fara salama ta koma ɗaki sai sauran yaran suka tashi. Dalal ta miƙe za ta tashi Uncle Sam ya tsayar da ita. Daughter, na'am Uncle. Ina ta son tambayar ki, abubuwa suna sha min kai. Akwai wata matsalar ne da kika dawo ƙasar nan gaba ɗaya? Jin maganar ta yi wani dindiris ta koma ta zauna. Ina son taimakawa a fannin lafiyar da ke ƙasar nan ne kawai. Okay. Na yi mamaki ne ban san da dawowar taki ba sai ana iwa shegari kika sanar min. Ba dai komai ko? Babu uncle to shikenan daughter. Ta ɗan zauna kaɗan daga baya ta miƙe ta koma ɗakin da take. So take kawai sim ɗin ya ta fara amfani da shi. Spain, Madrid. Hafiz na kwance kansa a sama yana tunanin duniya da abin da ke cikinta. Lokaci zuwa lokaci yakan sauke ajiyar zuciya ya girgiza kai kawai. Can wayarsa da ke gefe ta hasken shigowar message. TB shi ne sunan da Hafiz ya rubuta a madadin sunan wanda ya turo saƙon. Karantawa ya kamar koyaushe ya tsaki zai ajiye wayar sai kuma ya samu kansa da mayar da amsa. Amin, na gode. Ya amsa a taƙaice yana mai ajiye ta a gefe. A hankali ya saka hannunsa akan saitin zuciyarsa yana rintse idanu. Saƙon ya sake shiga wayarsa a karo na biyu. Alhamdulillah, yau ka maido min da reply. To ya jikinka? Ɗan murmushi Hafiz ya samu kansa dai ya sosa saman gidansa yana tunanin amsar da zai mayar. Da sauƙi sosai. Yana tura saƙon ya kashe wayar baki ɗaya ya ɗora kansa akan filo zai yi bacci kenan. Ya jiyo muryar Hajiya Ziyada tana kiran shi. Hafiz, Hafiz. Miƙewa ya da ƙyar zura takalmansa da ke kusa da gadon da yake kwance. Ma, gani nan. Ya sauka ƙasan yana ɗaga ƙafafunsa da ƙyar saboda yadda kansa ke masifar ciwo tamkar zai faɗo daga jikinsa. Ai ina ta kiranka. Da hawowa zan yi saman na ta doka, ya jikin da sauƙi ma. Allah ƙara sauƙi ga abinci nan. Zauna ka ci ka sha magani tunda dai kai ka zama ɗan ƙaramin yaro kullum sai an tasa ka a gaba kake cin abinci. Ci ka sha maganin sai ka kwanta sannu. Kujerar dining ya ja ya zauna yana ƙarewa abincin da ke jere a kan dining kallo. A hankali ya shiga caccakula yana ci da ƙyar. Sannan ya sha magani. Jefi-jefi yake amsa hirar da baki ɗauko masa, bai wani daɗe sosai ba ya mata sai da safe. Ya haye sama, saboda shi mutum ne da baya son kwaramniya ko yawan magana.
To masu sauraro a nan za mu.